Ashraf Record Mix.
Dan alƙawari ai yau cikawa, gani ina shauƙi. Na samu cikar burin muradin raina, ina ɗauki.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da kasancewa tare da mu da ku a cikin wannan shirin namu na fina-finan kafar DITV tare da Rediyon Alkhairi. Inda a kullum wannan shiri ke taho muku da jaruma ko jarumi, producer ko director, wanda duk wani lamari na shi kata mai yin kiɗa ko kuma mai haska fitila yayin da ake gabatar da shirin fim, muka kasance tare da shi a cikin wannan shiri namu na fina-finan kafar DITV. Yau ma ina fata za ku ƙara sauti akwatin rediyon ku ko akwatin talabijin ɗinku domin ji daga nan irin jaruman da muke ɗauke da ita a wannan rana.
Ashraf Record Mix.
Dan alƙawari ai yau cikawa, gani ina shauƙi. Na samu cikar burin muradin raina, ina ɗauki.
Khairat.
Khairat. To. Malama Khairat, muna miki barka da wannan lokaci.
Yauwa, barka dai.
Na san mai kallo da sauraro ya san wace ce Khairat, amma duk da irin sanin da duniya ce miki sanadiyyar fitowa da yake a cikin waƙoƙi, fina-finai, wasu abubuwa, wasu abubuwa, zan fara so in ji takaitacciyar tarihi daga gare ki. Shin wace ce Khairat Abdullahi?
To, Khairat Abdullahi dai haifaffiyar garin Kaduna. Da makaranta na primary school, secondary school, har zuwa higher institution da na je duka a garin Kaduna na yi. Sannan kuma har na zo na tsinci kaina a harkar waƙa.
A garin Kaduna, a wani anguwa?
Sosai.
Garin Kaduna tana da yawa.
Eh to, cikin garin Kaduna, wani yanki ne can da ba.
Daga gefe. To ta yaya batun karatun addini shi kuma fa?
Eh, shi ma duka a garin Kaduna na yi. Na yi makarantar Islamiyya, na yi sauka. Sannan kuma na zo na koma hadda. Kuma na zo na ɗan yi wannan sanawiya.
To masha Allah. Yanzu na san masu kallo da sauraro za su ji ta yaya aka yi aka tsinci dami a ragaya. Wato ya kai kika tsinci kanki a cikin harkar fina-finai, tunda kusan kowa da irin burin da ke tasowa. Yawanci lokacin yara suna makaranta ma aka tambaye su, "Kai me kake so?" Wani ya ce, "Ina so in zama direban jirgin sama, ina so in zama." Tun kina karama ciki da burin harkar fim ko kuma da girman ki abin ya same ki?
Eh to, gaskiya tun dai ina karama, irin gaskiya irin Sarki Ali Nuhu su ga nan dai, sannan jaruman Indiya ma ina kallon Indiya, suna burge ni sosai. To amma a lokacin suna dai burge ni, ina son abubuwan, ina son harkokin, amma ban taba tunanin wai ni a ce wai na shigo irin system din ba gaskiya. Ban taba tunani ba.
Kamar shekara nawa kenan da fara shigan ki cikin harkar masana'antar fim?
Zan kai 6 zuwa 7.
Ya kai kika shiga? An gayyace ki ne ko kuma kawai kin ji sha'awa ne da kanki kika sa kanki a cikin harkar?
Eh to, gaskiya gayyata na aka yi.
Wa ya gayyace ki?
Zuwa na yi, na zo wucewa zan je makaranta. To sai muka tsaya, zan irin na tsaya ina jiran wata ƙawata ta, ita kuma tana zuwa studiyon. Kamar tana ɗan so ta fara ne. To ni kuma ina zuwa sai na same ta, ni ban ma san gurin studio ba, sai aka ce a.
Wani studio ne a lokacin?
Lokacin wani studio ne haka, studiyon Lawal M Sharif. To shi ma dai dan dai kamfanin ne. To sai da ya dan samu shi ma dama sai ya buɗe nashi a gefe. To ni lokacin ni ban ma Dan Sharif Studio ne kamfanin mu.
Ɗan wani kamfani ne shi?
Shi ma sai ya buɗe nashi a gefe. To ni kuma da na zo Sai na shiga, sai aka ce in shigo. Da na shigo, ni ban ma san studio bane a gurin. Sai aka ce, "Ah, dama ana ta jiran wayansu mawaƙa ne su zo su ɗaura waƙar. To ba su zo ba. To ni kuma in ɗan zo in ɗan gwada." Ita kuma wancan an yi an yi ba ta iyawa. Shikenan, ni kuma yana zuwa sai na shiga, sai na yi, sai aka ga na ɗauka abin shaf shaf na yi. Sai aka ce, "Dama kina waƙa ne?" Sai na ce, "A'a, ban taɓa waƙa ba."
Yawanci idan mutum zai fara abu da fari, yakan ɗan sami firgici na faɗuwan gaba ko wasu abubuwa na tension ɗin da bai saba yin irin wannan abu ba. Ya aka kika daga shigar ki kawai kika fara ba tare da kin ji wani tsoro ko wani abu a cikin ranki ba?
To ai mutuniyar taku akwai confidence.
Akwai ƙwarin gwiwa.
Akwai ƙwarin gwiwa.
Da abin da kika sa gaba ba ki shakka ko tsoro a
Akwai a ba tsoro.
Daga lokacin da kika fara harkar fim zuwa yanzu, tsawon shekaru 7, wani kamfani da wani kamfani kika yi mu'amala da su a irin wa'innan shekaru 7 da kika yi harkar fim?
Gaskiya na yi kamfanoni da yawa. Kaga akwai Umar MB, su ga, ni ba zan ma iya ƙirga ba, su Adamu na Gudu, su gasu nan dai, su Usaini Danko, su gasu nan, su gaskiya suna da yawa. A Hamisu Breaker.
Kafin ki fara shiga harkar fim, kin fara da waƙa ne. To a cikin fim ɗin kuma, da wani fim kika fara tunda lokacin da kika shigo cikin harkar fim?
A'a, ni ai na shigo ban fara fim ba gaskiya lokacin. Ni dai kawai abin da nake yi shine kawai ina yin waƙa ne, sannan kuma sai in hau waƙa ta ta kaina. Ba na yin waƙa, ba na yin fim.
Kikan yi waƙoƙi irin naki na kanki?
Ina yin waƙa ta kaina kuma sannan in zo in yi bidiyon shi. Amma ni so ɗaya dai gaskiya na taɓa shiga wani fim, kuma ban ƙara shiga ba. Kuma fim ɗin ma har yanzu ba a fitar da shi ba.
Me sunan fim ɗin?
Ribar Duniya.
Yanzu ka ba da kina nufin lamuran ki sun ta'allaka ne akan yadda kike shirya wato waƙoƙi naki na kashin kanki
Da kuma na mutane.
To shi da ba kya karɓan gayyatan, ashe kikan karɓa kenan idan?
A'a. Ina nakan karɓa gaskiya sosai, don wani lokacin ma sai na yi da gaske ma nake yin nawa na kaina.
Saboda yawan aiki a nake.
Sosai.
Mai sauraro, idan yanzu kake tare da mu, ka buɗe akwatin rediyo ɗinka ko talabijin ɗinka, ka tare da shirin fina-finan kafar DITV tare da rediyon Alkhairi da ke zuwa muku daga wannan kafa ta DITV, kamar da na ce, tare da rediyon Alkhairi, da a yau muke tare da ɗaya daga cikin shahararrun jarumai mawaƙa wanda suka yi shuhura a duniyar waƙa a wannan zamani, wato Khairat Abdullahi, wacce a yanzu take tare da kamfanin M Sharif Studio. Ko kina naki kamfani da banban da shi M Sharif?
A'a.
A wannan kamfanin kike mu'amalar ki na yau da kullum?
Sosai.
To tun da ke mawaƙiya ce, wancan waƙar da kika rera na farko, za ki iya tuna baitocin waƙa kuma ki dan jefa mana ko da kalmomi biyu ne a cikin baitocin waƙar?
Gaskiya ba zan iya tuna ba saboda an daɗe. Kuma bayan nan na yi waƙoƙi dubbai ma zan ce.
Wanda suka ɓatar miki da tunanin wancan waƙar. To a cikin waƙoƙi dubbai da kika yi, wace waƙa ce tafi zama miki kamar in ce bakan damiya a wurinki?
Gaskiya kam. So
Wace ce suna aka fi santa, ke ma kike santa a rai, wanda in kika zauna ke kaɗai ma kika iya rera waƙar da kanki ba tare da kin hau kin ji a studio ko kuma kin ji a rediyo an sa ba?
Akwai wata waƙa gaskiya ina son ta, wacce muka yi bidiyo tare da Hamisu Breaker. Amma waƙar ni kaɗai na yi ta, kawai dai na yi featuring ɗin shi ne a ciki. Sunan waƙar Kyan Alƙawari. To gaskiya waƙar ina tana ɗaya daga cikin bakan da maina.
Kina son Kafin mu je mu kalli ita wannan waƙa, za ki iya rera min ko da kalma biyu ne cikin waƙar?
Kyan alƙawari ayyo cikawa, gani ina shauƙi. Na samu cikar burin muradin raina, ina ɗoki.
Ashraf Record Mix.
Dan alƙawari ai yau cikawa, gani ina shauƙi. Na samu cikar burin muradin raina, ina ɗauki.
Kuma ɗalibai ne. Zan so wa masoya sun yi koyi darasi ne. Ya zama izina fatan kun gane. Zo kama hannuwana ko nai makaraki. Hey. Duk samun ni'ima a gona kai nasara ce. Ba na jin zan sake wata ta yi mini ƙwaci. Jarin kasuwanci na so ciki ba aranci. In har na yi rashin ka zan zauci. Haƙuri maganin zaman duniya haka aka ce. Kalmar na faɗa na ƙara kwatance. Ni ɗin takace ka gane a taƙaice. Akwai ƙarfi ice zauna na yi maka aski. Ah. Garin masoyi bai nisa na nanata. Duk nisa na gan shi a kusa na tabbata. Ƙaunar ka zuciya nisa ya kasa fita. Yayyaɗo ya yi rassa jini da hanta. Ni jarumar ka ce a yaƙin so ni ci gaba. Zuciya ta kace daga mai kwacen ta bangansa ba. Ko da kuwa a ce sai na nemo ƙwallon goro ba. Ai ko za na ce ba komai na ji ba fargaba. Namiji kamar mace ba shi da wata nasaba. Safiya maraice ban gajiyar aiki.
Ashrafi Mix.
Barkamu da dawowa cikin wannan zaure bayan mun je mun kalli waccan rangadaddiyar haɗaɗɗiyar waƙa tare da jarumin mu Khairat Abdullahi da kuma wancan shahararren mawaƙi, in ce Hamisu Breaker. Wai wani zai ce shi irin wannan rawar da kuke shararawa a cikin wa'innan waƙoƙi, kuna zauna ku koya ne ko kuma haka mutum zai ji ya iya waƙa ta karan kanshi kuma ya fara yin waƙa?
Ai sai ka koya tukunna za ka iya.
Mutum akan zauna a ce in ka dan ji kaɗa iri kaza ne, irin rangwaɗa kaza da kaza za ka yi, ko yaya koyan yake?
Eh to, kowace waƙa da yanayin yadda za a buga mata beat da kuma yanayin da za ka hau waƙar, kowacce da irin yadda take.
Amma ke ana ki kallon wace waƙa kika fi sha'awan ko kuma wani irin kiɗa ko makaɗi kika fi sha'awan ki hau waƙar shi lokacin da aka buga waƙa kuma aka gayyace ki ki zo ki hau kan waƙa?
Ni babu irin kiɗan da kiɗan makaɗin da bazan bana iya hawa.
To Banda Hamisu Breaker kuma da wani jarumi da wani jarumi kika yi waƙoƙi a garin Kaduna da waɗansu garuruwa ma daban?
Kowanne. Eh, na yi da Adamu Hassan na Gudu wasu waƙoƙi da Baiwata da Natsuwa. Sannan kuma na yi wata waƙa tawa Ɗan Alewa, haka na dai sa jarumai da yawa.
Waƙar ta wace ce?
Waƙar tawa ce.
Ta ki ce ta ƙashin kanki?
Eh, ita ma ɗin akwai dai jarumai.
Misali idan muka nemi shi mu ji ko da kalwa ɗaya na biyu na baitin waƙar da Ɗan Alewa.
Oh, oh, ɗan alewa, ɗan almajir masu daddawa, oh, ɗan alewa. Na yi wanka, na yi wanki, na ɗauko mai zana shafa, an ce Zariya za a kai ni, in dai Zariya za a kai ni, firar doya ba zan iya ba.
To, wannan na lura wannan waƙar taki da akwai wani abu a cikinta. Sai kuma a rasa inda za a dira sai Zariya.
A to gashi waƙa ta maka daɗi haka yadda takarda.
Har na fara tafi ba.
Rabon da wani ba zan iya ba. Ɗan almajir, na yi alwala zan yi sallah, na hau dadduma a falo. Kano na ji an ce za a kai ni, in dai ku Kano za ku kai ni, ban dashe na gurasa ban iya ba. Ɗan almajir, na fito gida da ƙawata, Shoprite za mu muje mu huta, sai na ji lafiya za a kai ni, in dai lafiya za a kai ni, Madidi ba zai sa na yi ƙiba ba. Ɗan almajir, oh, oh, ɗan alewa, ɗan almajir masu daddawa. Ɗan almajir.
Wani abu da kilan masu kallo da sauraro ko kuma ku mawaƙa akan yawan tambaye ku, shin daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu kakan iya ƙididdige waƙoƙi guda nawa kai?
Gaskiya ba zan iya cewa ga iya waƙoƙin da na yi.
Menene yasa ba kwa iya tantance waƙoƙinku lokacin da kuke fara harkan waƙa har lokacin da kilan tambaya irin wannan ta zo muku?
Eh to, gaskiya kaman dai ni ba zan iya faɗi ba, saboda ni kaga ba wai waƙoƙi na kaina kaɗai nake yi ba, ina yin na mutane daban-daban. To kaga ba zan iya riƙewa wai a rana sai ka ɗaura waƙoƙin mutane nawa, to a ce a kullum a shekara nawa irin a ce ka ƙirga waƙoƙin da duka muryoyinka suke ciki, ai ba za ka iya.
Na san masu sauraron ma za su so su ji daga lokacin da kika fara harkar waƙa zuwa yanzu, wani abin alkhairi kika taɓa riƙewa ko kika samu wanda ba za ki iya mantawa da shi ba?
To ana dai kan hanya.
Kan hanya.
Ana dai kan hanya, amma dai ba a riga ana dai.
Ki ce cikin shekaru 7 nan zan ba ki iya tunawa da wani abu na kika samu dalilin harkar waƙa wanda za ki iya bugun ƙirji ki ce waƙa ta yi miki rana ba?
Eh to, akwai dai abubuwa dai gaskiya, alhamdulillah, ba wanda zan ce sai dai na gode ma Allah.
Kamar me da me?
Ga su nan dai abubuwa dai abubuwa.
Ciki baki taɓa gamuwa ko da irin cikin manyan ƙasashen duniya ki taɓa leƙawa ki je, ko kuma wasu jihohi a cikin Najeriya, ko wani abin kyauta a ce an ɗauko takanas ta Kano, ko kuma wani wanke kafa ya ce yana bala'in sun ki saboda ya ji waƙa ki ba?
Eh to, gaskiya akwai masu zuwa daga gurare iri-iri, ko in ce daga wata ƙasa ma za su taso su ce sun zo ganin Hairat Abdullahi. Wasu kuma za su zo daga wata jiha can mai nisa su ce sun zo gurina. To gaskiya na gode ma Allah.
To batun ƙalubale kuma fa, wani ƙalubale kika taɓa fuskanta wanda ya kilan ya tsaya miki a rai wanda ba ki iya manta da shi ba?
Gaskiya babu abin da za ka yi a rayuwa wanda ba za ka samu ƙalubale ba, in dai har ka ɗauke ta sana'a. Dole ne sai ka fuskanci ƙalubale. Idan ka yi haƙuri ka ci gaba da yi da zuciya ɗaya, to sai Allah ya ta sa maka hannu akan abubuwanka.
Yawanci sana'ar waƙa sana'a ce wacce kusan a iya cewa fasahar mutum ke gudanar da lamarin rayuwar shi. Kikan iya rubutun waƙa ne da kanki, ki kuma karanta ta, kuma kikan yi haɗa ta ne da kanki, ko kuma ya tsarin yake, ya hikimar ki take akan batun waƙa? Kikan yi rubuta ne kawai ki waƙa a tace miki, ko kuma a ke kikan yi komai da komai a kanki?
A'a, ana dai yi min a tace, ina dai yi sai a tace mun. Ban iya tacewa da kaina ba, dai tace mun ake yi.
Rubuta waƙan ko kuma haɗa rera ta?
Rubuta waƙa ma ina rubutawa in raira. Ko kuma irin sai dai in ya ɗan shige min duhu wani abun, sai in sa ko wani wa'inda ake ai harkoki tare ake aiki a ɗan duba manya abu kaza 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 yake. Kaza in na sa kaza yayi, saboda idan aka cire mutane kar su zo a ce abin bai yi ba, ko wani abu ka sa wani abun da za a ce an samu kushe a ciki.
Yawanci ana cewa matan da suke harkan waƙa da sauransu ba sa yarda su auri abokanan sana'arsu.
Kin taɓa tsintan irin wannan batu a wurin mutane?
Eh to, gaskiya ina jin raɗe-raɗin haka. To sai dai idan yawanci dama ko jarumi ko jaruma da yawa su matan ne wani lokacin ba sa son auren a ce yawa abokanayen sana'ansu.
To me kika fahimta yake jawo haka?
Wasu kuma Wasu kuma mazan ne su suna gani kaman kawai in kuka yi auren ba za ki zauna ba, za ki dawo ki ci gaba da yi, tunda shi ma yana system ɗin, kaga abin ba zai mishi daɗi ba.
Za ki yi auren wanda yake harkan waƙa ko fim?
Eh, zan iya, amma dai ni dai ina dai da nawa a gefe.
Shi na ƙarfa. To masu kallo da sauraro, kafin mu tattara ina mai namu mu bar Khairat Abdullahi, da ƙarshe me zaki ce ma al'ummar da suka kalle ki, suka saurare ki a wannan lokaci?
Ina godiya sosai da bani gudunmuwa da kuma shawarwari da mutane suke turo min saƙonni da kiraye-kiraye. Ina godiya sosai, kuma kar su manta su ci gaba da kallon DITV Alheri Radio.
Nage daɗi.
Dage daɗi goma.
A to, bari mu kulle da yi ma waƙa DITV. Za ki iya karin DITV ki mata wani waƙa ko da baiti ɗaya ne ko biyu kafin mu tattara namu namu tashi?
Eh to, wannan waƙa ce ta musamman za a yi insha Allah, saboda yawa sai an shirya.
Sai an shirya kenan. To masu kallo da sauraron nan, zamu jalin zamun shirin tare da baƙuwar ma wannan rana, wato Khairat Abdullahi, wacce ta taya mu kasancewa tare da ku.
Dan alƙawari ai yau cikawa, gani ina shauƙi. Na samu cikar burin muradin raina, ina ɗauki. Duka yanayin farin cikin da nake sanadin ka ne.
Inda muka sare ne muka tattauna da jarumanmu. Bari in ƙara komawa wajen shi ɗaya abokin aiki na, wato Abdullahi Musa Sogiji, domin jin shin ta ɓangaren shi kuma ina aka dosa, domin na san da akwai labari. Ku biyo mu ci.
Sanu da sauka, Usman Shehu Shagari. To a yau a cikin sashen namu Allah ya ba mu ikon karɓan bakuncin ɗaya daga cikin 'yan matasa waɗanda suka jajirce domin ganin sun rungumi harkan waƙoƙin zamani, musamman fina-finan Hausa na wannan zamanin. To ba za mu cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu je ga bakon namu ku ji kuma da me ya zo. Bako, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da fatan ka zo wannan sashi na wato daga fina-finan DITV Alheri Radio lafiya.
Eh, ina lafiya, na zo lafiya gaskiya.
To masha Allah. Bari mu ji menene cikakken sunan bakon namu.
Eh, sunana Haruna. Amma mutane sun fi sani na da Skynas.
Malam Haruna Skynas.
Yeah.
Wane ne Haruna Skynas?
Eh, na taso gaskiya a garin Kaduna saboda ana aka haife ni, kuma iyayena kusan 'yan Kaduna ne gaskiya. Kuma na fara ina ga secondary school ina a Zaria, Government Commercial College, boarding school kenan. So da na gama na dawo Kaduna dai, yanzu dai ina living life ina dai noma noma a Kaduna.
Okay, level din secondary school an tsaya ne a secondary school din level karatu ko dai an samu?
Akwai a lot of issues da aka samu na makaranta haka, saboda gaskiya dai yanzu ban da wani qualification ɗin da ya fi na secondary school. Yanzu duk abubuwan da ya faru dai yanzu ban samu wani qualification ba gaskiya. So shine gaskiyan magana.
To ya maganan aure, Skynas, kana da mata ko babu?
Ba ni da mata. Amma dai zan yi aure, abinda na sani kenan.
Skynas yana kasuwa kenan.
Ina kasuwa, ba na kasuwa.
To kai tsaye gashi ka tsunduma a harkar waƙoƙin zamani tare da yin fina-finai na Hausa. Ya aka yi Skynas ya shiga cikin wannan wato waƙoƙin zamani?
Eh to, a maganin gaskiya dai na tashi ne na tsinci kaina akan harkan waƙa da wasu abubuwa, saboda ni mutum ne wanda yake son abin da zai dinga faranta ma mutane rai. Haka na taso kuma haka nake. Ni ɗin kaina ma entertainment ne.
Okay.
To abin da na sani kenan.
Amma so da yawa za ka ga wasu daga cikin waɗanda suke waƙa akwai waɗanda suka koya musu, wasu kuma sakamakon sauraron waƙoƙin wasu da suke yi zai sa ka ji suna ɗan ɗauka kuma suna yi. Shi Skynas ya koya ne ko dai kawai ya je yana waƙoƙi ne?
Eh to, gaskiya duk duniya ba wanda ya koya min waƙa. Kawai abin da na sani, kowane mawaƙi da na sani a duniya ina jin waƙan shi. Kuma ina samun experience na mawaƙa da yawa, amma bana yin waƙa kalansu.
Kana nufin kana zuwa da baƙon abu kenan wanda ba kasafai ake ganin shi ba.
Yauwa. Gaskiya ba kowa zai iya yake da irin idea da nake da shi a waƙa ba.
To amma duba da cewa mafi yawa daga cikin wannan waƙoƙin Skynas zaka ga akwai ƙa'ida na yin waƙa. Zaka ji akwai ƙafiya, ɗango da sauran wasu ƙa'idoji na mawaƙa. Duba da cewa Skynas ba koya yi ba, amma yaya aka yi ya zamanto cewa waɗannan ƙa'idojin kake hawan su inda ya kamata?
Wannan ai daga Allah ne ai. Allah ya riga ya bani, ni kaina na sani Allah ya bani. Dan sometimes waƙa ma ni yanzu bana iya rubuta waƙa ko a waya lyrics ko a takarda. Ina iya rubuta abubuwa a cikin kaina da yawa. In na faɗi magana ko guda nawa ne bana manta da shi. So gaskiya ina tunanin Allah ne ya bani duk abubuwan da nake yi. Ba ni na ba kaina ba, Allah ne ya bani.
Amma da yawa daga cikin mawaƙan nan zaka ga mafi yawa sai ka ji suna hawa, sai su ɗauko waƙan wani India ko wani can su zo suna hawa suna yin shi. Shi Skynas yaya yana ɗan hawa waƙoƙin wasu ne ko dai Allah ya bashi basirar ƙirƙirar nashi ne da kanshi?
Eh, gaskiya honestly I do my thing style, my own style. I do my things my way. Irin duk abin da zan yi bana so in ga wani ya yi abu ni na yi kalar shi. To kawai ko da yaushe plan ɗina in ga na yi abin da wani ma bai taɓa gani ba, bai taɓa ji ba. Kuma ya mai kyau, ya mai daɗi. To bana copy copy in abubuwan mutane gaskiya.
To amma zaka ga mafi yawa daga cikin mawaƙa fa akwai ɓangarorin da suka fi jingina da shi. Wani zaka ji yana rap, wani zaka ji cool music, wani zaka ji waƙan bege, kai wani ma waƙan ɗan ƙwairo yake copying yana yi. Shi Skynas wani ɓangaren ya ɗauka na waƙa? Waƙan begen ne ko dai rap ne?
Ok, wannan wani abu ne kuma daban. Duk yanda mutane suke waƙa za ka ga maganan ka ne, wani rap, wani something like that. But ni ina waƙa ne based on lifestyle ina. Duk abin da nake faɗa a waƙa haka nake living a fili ma haka nake living. Ko waƙan soyayya nake yi, idan duk macen da zan yi soyayya da ita, abin da nake faɗa a waƙan nan still abin da zan iya bata kenan. To lifestyle ina ne.
Okay. Masu kallo da saurari yanzu suna nan suna ta tunani, "A'a, Skynas zuwa yanzu ya yi waƙoƙi sun kai guda nawa?" Bari mu ji daga bakinka. Daga lokacin da ka fara zuwa yanzu ka yi waƙoƙi sun kai guda nawa?
Eh, gaskiya daga lokacin da na fara recording waƙa a duniya za su kai guda irin 25.
25?
Eh.
Wow! 25 kenan wanda kai kai.
Yeah. Yeah.
A cikin waƙoƙin nan za a samu bidiyo sun kai guda nawa wanda ka yi da kanka?
Eh, video guda biyu na taɓa yi a duniya.
Ok, bidiyo guda biyu ne. Wanne da wanne?
Eh, na last year na yi video, shine wanda aka samu waƙan suna Bibiyo, wanda a cikin sunana ne na cire na samu waƙan.
Ok, ka samu waƙan.
Sai kuma recently last 2 weeks na yi dropping wani video, sunan waƙan Fati.
Fati.
Eh.
To bari mu ji, na san zai iya yiwuwa masu kallo da saurare yanzu su ce bari su ji wannan waƙan bibiyo ɗin da suka yi domin su tabbatar cewa wannan Skynas Baby ne. Haka ne? Kai tsaye bari ka rera masu kallo da saurare su ji.
Eh, actually, I no be daddy yo, but they call me Skynas baby yo. All over the KG yo, then they're feeling my voice on the radio. Like Olamide, why you do me kana? Like a techno girl, you dey do me pana. I be your Shatta Wale, I take you to Ghana. Buy you Gucci and Prada, you be my designer. Skynas baby, I'm begging you, girl, make you shake am for me, girl. Come be my lady, pretty Isha, come jump for me, yeah. Something like that.
Wannan haka yake, Skynas Baby kenan. To kun ji daga bakin mai ita inda Skynas ya ɗan rera muku kaɗan daga cikin bidiyon da ya sake muku. Bari mu ji wanne ne na biyun da kake magana?
Okay, actually waƙa ta biyun ina ma son waƙan sosai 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 ne ma.
Wani waƙa ne?
Kallo ɗaya da na yi miki shine dalilin da na soki, sako ɗaya wanda zan baki, na san zaki mamaki. Yawan kallina ya tashi, ganin ki kullum ba fashi, abin yana ban mamaki. Shine in aure ki, Fati, Fati, tunda na ganki na koshi. Fati, Fati, samsam ban jin haushi. Fati, Fati, tunda na ganki na koshi. Fati, Fati, samsam ban jin haushi.
Wannan ka nuna ma duniya cewa kai baba ne a soyayya kenan, domin alamu ya nuna wannan waƙar kayi shi na soyayya ne.
Gaskiya ne.
Bari mu ji wace ce wannan Fatin da ka mata wannan waƙa.
Eh to, Fati, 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 ka san dai a rayuwa akwai mata da yawa, amma definitely na yi observing duk mace mai suna Fati tana da kyau. To kawai na ga ya kamata in yi waƙa, in sa ma waƙan Fati, saboda masu suna Fati da yawa da yawa za su ji daɗin waƙan. Kuma ban ma sani ba, maybe ma Allah ya haɗa ni da Fati ɗin.
Wow, wannan dai ka fito ka nuna cewa akwai dai kai tsaye. Skynas, ga ka a cikin shirin fina-finai na DITV Alkhairi Radio. Yaya kake ji wanda kusan ƙasashen Afirka gaba ɗaya a yanzu haka ana kallon ka?
Inda nake ji a yanzu? Gaskiya ina jin daɗi, kuma a yanzu dai, a yanzu tension ɗina gaskiya zero ne. Ban da wani tension, kawai ji nake kaman daga interview ɗin nan ma da kake mun, kawai irin ina fita waje zan ga kowa ya rufe ni, kawai ana kowa na jin daɗi gaskiya. Haka nake ji kawai.
To muna godiya Skynas, duba da cewa mun zo mun same ku kuna ta ƙoƙarin gudanar da wasu waƙoƙin ne, amma kuka ba mu lokaci domin mu zanta da ku. Da fatan duk lokacin da wannan sashin na daga fina-finan DITV Alheri Radio suka yi yunƙuri domin zantawa da ku, za ku ba mu irin wannan dama. Muna godiya Skynas Baby.
Insha Allah 100% muna tare.
To kai tsaye bari mu koma ga Usman Shehu Shagari, jagoran shirin daga fina-finan DITV Alheri Radio. Usman Shehu Shagari, gare ka.
Barka dawowa Abdullahi Musa Sogiji tare da wannan bako naka. Lallai wannan bako yana yi ma sauran matasa ne kamar allura da su ƙara jajircewa akan abin da suka sa gaba, musamman yadda sana'ar ka za ta daga gudana. Kar ka zauna kawai ka ce kai a'a, ka kalli yadda wani jarumi ya abin nan. Ina fata sauran masu kallo da sauraro za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shirin namu na fina-finan DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna. Bari mu ƙara komawa kuma studio don mu kasance tare da baƙonmu.